Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Ta'adin zumunci, kashi na 30. Na zuba masa ido ina tuna yadda yake rawar jiki da tsoron fushina, amma tun da ya fahimci na fara faɗa a komarsa, shi kenan abu kaɗan zai fita take yi min fushi. Na kai hannu na fara shafa sumar kansa da nufin lallashi, tunda na gane shi mutum ne mai sa a rarrashe shi kamar mace. Daga kausan murya ya ce, bari Asiya Toro. Nan da nan kuwa na cire hannuna domin gargaɗi ya mini mai kauri. Haka muka kwana don rai babu daɗi. Ƙarfe 8 sai ga yaya Umi da alamun tare suka fito da yaranta 'yan makaranta. Su suka wuce, ita ta taho nan. A falo muka zauna. Ita ta fara cewa, yaya Bulkacuwa, kaga yadda ka koma kuwa? Me yake faruwa ne? Ga mamaki na yana buɗe baki sai cewa ya baƙin cikin Asiya ne yake neman kasara ni. Gabana ya ta ƙarƙare ya faɗi. Mene masa niyya bi? Ya Ummi ta ce, me ya faru haka ya Bulkacuwa? Na kasa kunne sosai don na fahimci abin da zai ce da kyau. Sai ji ne ya fara rattabo laifukan da nake yi. Cikin nutsuwa ya ce, Ummi, tun da aka rufe gidan biredin da nake zuwa, na shiga yanayin rashin kuɗi, har ta kai bana iya yin abin da ya kamata. A farko rimi-rimi Asiya take haƙuri da duk abin da zan kawo. Tare za ta sarrafa mu ci. Ko da garin kwaki ne kuwa. Amma tafiya ba ta nisa ba sai ta fara gazawa. Ta fara raina ƙoƙarina. Saboda an riga an cusa mata aƙida wata rana ita ce za ta riƙe mini gida. Komai zan siyo na bata ba za ta yi amfani da shi ba. Kwanaki na siyo sabulun wanka Gib, har yau bata taɓa ba. Sai ta siyo nata mai tsada. Duban ce komai ba. Sai shekaran jiya kuma ta ce mini wai za ta fita. Ban zaci wai gida-gida za ta dinga bi kamar dillaliya ba. Tun safe da ta fita sai yamma lis ta dawo. Wai ashe gidaje ta dinga bi tana yin ƙunshi, ana biyan ta, saboda kawai ta fahimtar da kowa ita ce take riƙe da ni. Ya nisa, ya zarce da faɗin tana shigowa ta tare da na yi komai. Kamar yadda ta sani tun farko, ni aikin gida bai zame min komai ba. Amma kin san me ta ce min? Yaya Ummi ta girgiza kai cikin sanyin jiki. Tana buɗe baki wai sai ce min tai wai na zama yabi. Wato na zama mace mai zaman gida, ita kuma ta zama miji mai fita yayi gwagwarmaya. Duk yadda magana nan ta bige ni, haka na daure na haɗiye magana, na kawar mata da kai. Ya faɗa yana hucin ɓacin rai. Gaba ɗaya jikina ya mutu, zufa sai keto min take. Na tabbatar da abubuwan da ya lissafo ina yin su tabbas, amma ko kaɗan a zuciyata ban ɗauka za su ɓata masa rai ba. Domin ko kaɗan ban yi su da nufin wulaƙanci ko muzanci ba. Asali ni na yi nema da nufin kyautatawa. Kafin ya Ummi ta ce komai sai ya ci gaba da faɗin jiya kuma ta ce mini wai za ta fita. Ba amsa mata ba. Sai kawai na dawo tarar ba ta gida. Tun azahar nake zaman jiranta bata dawo ba sai 9 saura. Faɗa mini Ummi, me ta mai da ni? Me kuma take nufi da ni ne? Ya Ummi ta yi shiru ta rasa abin faɗa domin ta fahimci ransa ba ƙaramin ɓaci ba. Sai kawai ta bige da bashi haƙuri tare da cewa tabbas ta yi kurakurai, amma ka yi haƙuri za ta kiyaye. Ya girgiza kai ce ba fa zan yi haƙuri ba, tunda ba zan ɗauki waɗannan baƙaƙen ta'adodin da ta fara tsiro da su tun daga yanzu ba. Gara manya su san halin da muke ciki, kada abu mara daɗi ya faru a ce na ba mara ɗakunya. Ya Ummi ta maza ta ce haba dai, haba dai yaya Bulkacuwa, babu abin da zai faru sai alheri. Ai ga ta nan duk ta ji abin da ka faɗa, za kuma ta kiyaye. Ya girgiza kai ya ce kin san kafiyarta fa, ba ji za ta yi ba, ni kuma ba zan yadda ba. Kin ga gara komai a yi shi a bayyane, ba sai abu ya yi tsanani da rayuka za su ɓaci da yawa ba. Ne gaba ɗaya ma mamaki ya bani. Ya fita take akan sai na tafi, ita kuma ya Ummi sai wani lallaɓa shi take yi. Yoni banda ina jin tsoron gorin da zan fuskanta, da baƙin cikin da zan jefa iyayena, da na girgije na bar masa gidansa. Ta kallo ni tare da min siginal ɗin na bashi haƙuri. Na ɗauke kai na juyar da fuskata. Domin ni ma na hauro. Ai komai nake yi domin sa ne. Amma tun da shi ba zan yi masa alheri ya yaba ba, sai dai ya bi ni da sarhutu, to shi kenan. Na daina yin komai. Fita ƙunshi da sunan home service ko na soke, sai ya nemo wani laifin kuma. Da kyar ya Ummi ta shawo kansa ya haƙura da magana sai mun je gaban baban Marina. Ta buɗe murya ta ce ki bashi haƙuri. Fuska a ɗaure na ce Allah ya baka haƙuri. Daga haka na tsuke fuskata da bakina. Tare muka karya da ita, sai da zai fita suka tafi tare ya sauke ta a gidanta. Ban zauna ba sai da na yi abinci na zuba a flax, na gyara ko'ina, sannan na fara yi wa wata da ta zo ƙunshi. Bai dawo ba sai yamma, kafin lokacin kuwa na yi wa mutum huɗu duk sun tafi. Budurwa ɗaya ce ta rage da yake ita zan mata baƙi da kuma kitso.
Da azama na saki kitson na fita ina yi masa barka da dawowa, domin ya tsani ya da ban bar abin da nake yi na je gare shi ba. Idan wani ne ya faɗa mini Bulkacuwa zai dinga min wannan mulkin mallaka, zan ƙaryata shi ne kai tsaye. Ni da kaina mamakin kaina nake na yadda nake rawar jiki a kansa. Wataƙila kuma yadda yake sarrafa ni ne sirrin. Ya miƙo mini leda hannunsa mai ɗauke da karas da atile. Na sa hannu biyu na karɓa, na dinga faɗin na gode, Allah ya ƙara buɗe. Na wanke hannuna, na yi kicin, na haɗa abincinsa na kai masa. Na ɗebo fiye wata masu sanyi guda biyu na saka a plate na ajiye a gabansa. Na fita na ɗebo masa karas da atile na zuba a bol na wanke, na sake kaiwa gabansa. Na ɗan yi jim na kalle shi, yana cin abincinsa cikin nutsuwa. A hankali na ce zan je in ƙarasa kitson. Da walwala ya ce to. Na fita, a raina kuwa sai faɗi nake sarkin son mulkin tsiya. Da daddare ya dinga lalubata, na maze ban yi masa abin da nake yi masa ba. Ya fara cewa amma dai kin san bana son haka ko? Sannan kuma kin san kin ci bashi na jiya. Da sauri na ce ba wani bashin ka da na ci, kai ne ka kawar da kai. Alhalin ka ce idan mun yi faɗa kada mu saka auren mu a ciki, amma jiya sai da ka saka shi tsundum. Cikin kwantar da murya ya ce hankali na ne ya tashi matuƙa da gaske. A ce mata aure na tana gararan ba a gidajen mutane har almuru da sunan sana'a? Ai ƙarshen tozarci kenan. Amma ai na haƙura. Kin san ina son ki fiye da komai, Asiya. Ban so wani abu a duniyar nan da ya zarta ki ba. Uwa da ubana ne kawai a gabanki. Da haka ki daina damun kanki akan wasu matan. Ba son su nake ba. Da gaske babu wacce nake so a zuciyata sai ki. Amma zan iya ganin wata ta burge ni ko ta bani sha'awa. A dalilin Ubangiji ya sanya sha'awar mace sama da ɗaya a zuciyar mazaje. Amma kullum ina roƙon Ubangiji ya tsare ni da sha'awar wata macen fiye da ke. Duk sanda na ga wata za ta burge ni ko ta bani sha'awa, gida zan garzayo ga halalina na yi abin da nake so da ita. Ke dai idan kin ganna afu jajan na dawo miki? To ban da musu da bijirewa da sunan jan aji. Da haka ki saki ranki da ni. Ke nake so, ke ce halaliyata, da ke nake fatan na rayu muddin rai. Na fara ƙananan hawaye. Na ce to kuma kana nufin korata da kai da daddare ya tafi Abulis? Ya tarairayo ni cikin raɗa ya ce ai ya wuce, tunda da kaina na je na dawo da ke. Na fara turza kafa ina faɗin alƙur'an ban yadda ba. Ya sheƙe da dariya, ya ce dole sai kin nuna mana kina da alaƙa da mutanen Gwaram da Birnin Kudu, domin a bakinsu nake jin wannan rantsuwa. Na ce to mahaifiyata ta fito daga yankin ai, ka ko san jinin su ce ni. Haka ne, to yanzu me zan yi ki yadda ki huce? Na yi shiru ina tunani, sai kawai na ce yi mini kukan zakara. Kukan sa wanne a ciki? Oh, kukan zakaran kala-kala ne? Yana cara idan alfijir ya keto. Yana yi yayin kiran sallah farilla. Akwai kuma wanda yake idan ya ga kaza yana kyarkyarata, yana hilata don ya samu haɗin kanta. Kunya ta kama ni, na ce yi min wanda yake idan alfijir ya keto kawai. Ya kuwa ce alƙur'an ba zan yi ba, tunda ni ma yanzu kyarkyarki nake yi. Kafin na ce komai ta karkare ya fara wani irin gurnani ‘yan kurkurkur, sai kuma ya cara kamar dai zakaran gaske. Kafin na ankara ya turmushe ni irin yadda zakara yake damƙar kaza. Washe gari da walwala muka tashi, ya dawo Tijjanin da yake kafa kafa da ni, sai ririta ni yake, komai shi yayi har abin karyawa. Na kalle shi cikin nutsuwa bayan ya ɗora ni akan cinya yana shinshina ta kamar mage. Na kama gemunsa na ce wannan shi ne, amma wancan da ya shuɗe na aro ne. Dariya mai yawa ta ƙwace masa. Ya ce saboda Allah menene wani dash dash? Ki ce Tijjanin da kika saba faɗa mana, tunda har yau bani da ƙima da zaki saka ya mini suna. Na yi murmushi na ce ai tunda na yi alƙawarin sai na haihu zan sake maka suna, to fa sai na haihu. Idan ka matsa kawai nan da sati na fara amai, ka kai na asibiti a gwada ni a ce ciki ne. Tun a ranar zan fara faɗin sunan naka. Ya ƙanƙame ni sosai yana dariya ƙwarai da gaske. Ya ce nan da shekaru 10 masu zuwa, zan ta saki a gaba ina miki bita wannan kalaman. A lokacin kin kai 27. Na ce ko zuwa lokacin ‘ya'ya nawa na haifa? Ya zuba mini ido ya ce Allah ya sa sun kai 3. Na ce haba dash dash, ina laifin huɗu ma? Ni fa ina son yara da yawa. Ya yi kisan ɗin goshi na ce Allah ya ba mu masu albarka, ni ma ina so. Amma kin san dole control za mu yi. Ba zan yarda ki tara yara da yawa ki mance sha'anina ba. Na yi ƙasa da murya na ce kai ne fa bebi na na farko, ta ya zan mance ka? To ko ‘ya'ya 100 na haifa ai kai ne a gabansu. Ni burina na haifo mai kama da kai. Nan da nan kuma sai na rufe fuskata alamun kunya ta rufan min. Shi kuma daɗin kalamai na ya matuƙar kama shi. Ya samu nutsuwar da gaske ina son sa yanzu. Ya rungume ni tsantsan ya kasa cewa komai. Ya sakar mini nishin da yake rura min jiki. Ya ce ni kuma na fi son ki haifo min little girl mai kama da ke, amma ba mafaɗaciya irin Asiya Toro ba.
Na cuno baki na ce, yo ai ni faɗa na sai an taɓo ni. Watanni 6 a gaba. Zuwa lokacin duk wani kauce-kaucen Tijjani na kada in riƙe mishi harkar gida ta ci tura. Da yadda baya son ya karɓi kuɗi na abin ya faskara. Domin samun kuɗi ba ƙaramin wahala yake ga talaka a wannan lokacin da aka janye tallafin mai a Najeriya ba. Mafi yawan masu ƙananan sana'o'i sun shiga halin ni'yasu, bare kuma wanda sana'arsa haɓo ce, ma'ana sai an samu za a yi. Duk da ƙarancin shekaruna, na fahimci matuƙar Tijjani zai fita ya dawo gida ba tare da ya riƙo wani abu komai ƙanƙantarsa ba. To kuwa a wannan rana ba zan gane kansa ba. Duk yadda zan yi masa rawar jiki da haba-haba don na samar masa nutsuwar bai gaza ba, ba kuma laifi ba ne don ya fita ya dawo bai samu wani abu ya kawo min ba. Kullum sai na faɗa masa cinikin da nake samun maƙudan kuɗaɗe, na yi imani mafita Ubangiji ya kawo mana, domin ba ni kaɗai bace wacce ta iya lalle a garin Toro. Amma duk macen da ta tumbatsa, duk macen da ta isa ko ta kai ta kawo, to kuwa wajena take yin ƙunshi da kitso. Sannan mafi yawa ba sa bani adadin kuɗina sai sun yi min ƙari. Idan ya buɗe baki sai ya ce ko ke ce Zainab Shamsuna, ai ba a ce na zauna na ɗaya kafar wando ki yi min komai ba. Ubangiji ya ce na ciyar da ke, na tufatar da ke gwargwadon ƙarfina. Na nisa na ce haka ne, to amma maimakon ka dinga tayar da hankalinka, ni ma kana tayar mini da nawa, mu yi wata ƙa'ida mana. Ya zuba mini ido yana sauraro na. Na ce ka dinga sayar da lalle da mahallabiya da salatif, ni kuma sai na dinga siya a wajenka. Fiyo wata ma na daina siyarwa, sai ya koma naka, ni zan dinga sayar maka. Ya ce na yadda zan sayar da lalle, amma ba zan sayar da ruwa ba, tunda ai fridge ɗin ba nawa ba ne. Na riƙe hannunsa na ce ashe kayana ba naka ba ne? Ran nan a kunne na wata cikin 'yan uwana take faɗin matuƙar mace da miji igiya aure ta zarge su, ai komai da suke da shi ya zama mallakin junansu. Ta kalli idona ta ce musamman ma idan ta haifa masa 'ya'ya, to babu wani sauran iyaka a tsakanin abubuwan da suka mallaka. Na nisa na ce kana nufin wannan yarfan da aka yi mini, ni da kai ba kamar sauran ma'aurata ba ne? Abuna ba naka ba ne? Kai ma abinka ba nawa ba ne, saboda ni ban haihu ba? Na faɗa da rawan murya. Jikinsa ya yi sanyi, ya janyo ni jikinsa ya ce kina da son ki min rikici ne little. Banda haka menene abin kuka? Duka ma shekara ki nawa ne? Ni fa a halin da nake ciki ban ma shirya karɓar bebi ba. Hidimar ki kaɗai ma tana gagara ta, ina kuma ga jaririn da bai san babu ba. Amma idan haihuwar ta zo ina so. Kawai dai zan so a ce bebi mu sun zo ne a lokacin da komai ya daidaita min, ta yadda zan musu hidima sosai. Na yi shiru, na ce ka sare da yawa ne, amma da sannan Allah zai kawo mafita. Ya saki goron numfashi, ya ce ai lamuran ƙasar nan ne ya lalace, komai sai da hanya, hanyar ma sai ka biya maƙudan kuɗaɗe kafin ka samu aikin gwamnati. Na ce don Allah ka ƙaddara idan abu rabon bawa ne, komai tsanani sai ya same shi. Da haka na lallaɓa shi na samu kwanciyar hankali, domin ni rashin kuɗinsa baya damuna irin idan ya takure ya ƙi sukuni. Na fi son soyayya, na fi son walwala, bana kuma samun hakan sai idan ya kawo mini wani abu, domin ya riga ya ƙyamaci a ce ni ce nake ciyar da mu. Washe gari da wuri ya fita, bai dawo ba sai yamma lis. Wani abin mamaki da buhun sabon lalle irin mai L ɗin nan ya dawo har buhu 3, amma ɗanye ne. Na kalle shi na ga yayi laga-laga, tabbacin da kansa ya shiga jeji ya samu. Tausayin shi ya kama ni matuƙar kamun. Hawaye ya cika min ido. A zuciyata sai addu'a nake masa akan Ubangiji ya hore masa hanyar da zai riƙe gidansa cikin sauƙi. Da kyar na haɗiye kukan nawa, na dinga masa sannu. Ya zauna akan baranda ya ce, Asiya na gaji sosai, ga ƙaya ta yi ta suka na. Da tausayi na ce sannu, Ubangiji ya baka lada, ya kuma sanya wa neman ka albarka. Na ɗauko masa ruwa ya sha, na kalle shi ya yi kace-kace da shi, har kan gashin shi duk ƙura ne. Na ce bari na juye maka ruwan wanka, gashi akan gawayi. Da kai ya amsa min. Na sarka ruwan na kai masa banɗaki, ya shiga ya wanka, ya fito ya jiƙa kayan da ya cire, sannan ya shiga ɗaki don ya shirya. Kafin nan kuwa na kai masa abinci falo, na zuba omo na saɓe masa kayan na shanya masa. Ya fito ya ga ina shanya, ya murmusa ya ce, ni ina ce Asiya Toro ce ta ce Allah ya kiyaye ta yi wa ƙato wanki. Kunya ta kama ni, domin na sani tsokana ta yi, tare da tana mini sababin da nake wa Nasiba idan ta yi mishi wanki. Na dara na ce, ai har yanzu ma ba zan yi ba, kawai na maka ne a matsayinka na mijina kuma bebi na. Ya shiga falo yana cewa zo mu yi magana a zaune. Yana cin abinci ina masa fifita. Ya ce da wayo da wayo do kina so ki riƙa ce min bebi ko? Na yi gajeriyar dariya, na ce a'a, ai sunanka yana zuciyata, lokacin kawai nake jira. Amma kai kanka ai ka san bebi ne, domin abin da kake mana ai babies ne suke yin haka.
Ba dama ka kwanta sai ina kusa da kai. Ko juyi zan yi sai dai mu juya kwanciyar gaba ɗaya. Saboda kana, sai na kasa faɗa. Ya zuba mini ido ya ce, faɗa mana mara kunya. Me nake yi? Na daure na ce, zuƙewa babies ɗin da zan haifa mana abinsu. Ya murmusa ya ce, ai ba nasu ba ne, nawa ne. Idan sun zo dai zan riƙa san musu. Idan lokacin shan su ya ƙare za a cire su su bar min kayana. Ni ai ba za ki taɓa yaye ni ba. Na yi dariya na kawar da magana da cewa, wai da kanka ka je ka yago lallan? Ya ce, eh, baban marina na tambaya ko ina zan dinga samun lalle ina sara. Sai ya kwatanta mini yankin da Ubangiji ya azurta da lalle. Dan na gora ake ba dagacin yankin, sai ka je kai ta yanka. Shi ne ma ya bani 1000, duk da shi ma fama yake da kansa. Da na ki karɓa kin ga ɓacin ran da ya? Wai raina shi ne, shi yasa nake ganin ba zai iya bani abu na karɓa ba. Na sa hannu biyu na karɓa ina bashi haƙuri, shi kuma yana ta mana fararen addu'o'i da sake ƙarfafa mini gwiwa. Na rausaya da kaina na ce, Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa a fara a sa'a. Ya amsa da amin little. Kwanaki kaɗan lallansa ya bushe, da kansa ya zauna gyara abinsa tsaf, ya haɗe su a buhu biyu, ya fita da su. Ni dai ban san inda ya kai ba, sai gani na ya dawo da shi, ya zama gari mai laushi ainin, kuma ya yi auki, domin ba ƙaramin yawa ne da shi ba. Ya kusa yin buhu guda. Ganin hakan sai na auni kwano biyu, na zauna na ƙulle shi tas, ɗaurin 50 da 100. Duk wanda suka zo ƙunshi sai in musu tallan ina sai da lalle, ina kwaɓa mutum ya saka a gidansa. Nan ma sai Ubangiji ya sanya albarka, domin duk sati sai na ƙulla kwano biyu, nema kuma a satin ina ƙara da fin kwano uku ma. Kankace me, sai ga jarin Tijjani ya kafu, ya samu na siyo mahallabiya da kwalin salatif. Duk sati kuwa zai je ya yago lalle, domin ya gamsu ba ƙaramin rufin asiri hakan ya masa ba. Tunda duk sati zan haɗa masa kuɗinsa, aƙalla 10,000. Idan ya karɓa kuwa zai siyo kayan abinci da ƙananan abubuwa. Magana kuɗin cefane ko da kuɗin fiyo wata muke yi. Duk da hakan nawa yana shiga, amma ba mai yawa ba. A hakan kuma bai fasa fita ya sana'a ba idan har ya samu. Hankalinmu a kwance yake, mun samu rufin asiri tunda ya samu ya biya kuɗin gidan, amma na watanni 6, rabin shekara. Donacin da na yi akan ya karɓa ya biya na shekara sai ya biya ni a hankali bai yadda ba. Da na matsa masa sai ce mini yayi Allah ya karɓi ransa kafin ya ga ranar da zan biya masa kuɗin hayar gidan da zai kwana. Daga haka na ja bakina na tsuke. Muna cikin wannan rayuwar mai daɗi domin dukkaninmu mun gamsu da ƙoƙarin junanmu. Na yarda ina amfani da duk abin da ya bani. Ina iyakacin ƙoƙari na ban nuna masa ina buƙata abu sama da ƙarfinsa ba. Na kuma ajiye dukkanin burikana na sanadin yin suturu masu tsada. Maimakon haka sai na tattara na sayi ɗan kunnen gwal wanda shi da kansa na bawa kuɗi ya siyo mana a Jos. Ko zan yi abu a gida sai cikin dabara ko kuma na ƙara masa kuɗin lallansa idan sati ya zagayo. Shi kuma tunda ya fahimci buri na soyayya irin ta Indiyawa, sai yake ajiye komai ya ta kashe yadda kallon soyayya da ko Indiyawan ma sai a shiri. Tunda su ma ai shirin fim ne. Shiri ko kowa ya san shirya shi ake yi. Amma a hakan yake lalace min, ya zauna kamar mai irin shekaruna. Ko a littafi ba kasafai ake samun irin Bulkacuwa ba, domin ya iya shiririta kala-kala da mata suke son a yi musu. Idan yana gida barin komai yake ya tarairaye ni. Cinyarsa ita ce wajen zamana. Goyo kuwa zai iya goya ni, ya yi shara. Har ƙaton baho ya siyo irin tafkeke na masu wankan jego, ya cika shi da ruwa ya ɗauke ni ya tsinduma ya wanke ni tas. A shimfiɗa ko irin murzani da yake, da daɗin da yake jiya da ni, dole ma na so shi na rikice a kansa. Domin har cikin zuciyata na fara tunanin da ba shi na aura ba, da ban more ba. Har jin haushin san da na yi wa yaya je na fara yi. Gaba ɗaya na gama mutuwa a kansa, babu abin da nake so irin na gan shi a gida idan yamma ta yi. Yanzu da baya fita Lahadi a gida yake yini, da kaina na soke yin lalle da kitso. Komin girman mace ba na yi mata a wannan rana, zan faɗa mata mai gida ya hana ni a wannan rana. Dan na fahimci ba za a daina zuwa ana kashe mana jin daɗin mu ba, sai kawai nake yawan rubuta a status cewa babu lalle ranar Lahadi, haka ma kitso. Mun yi kyau, mun shaƙu da juna. Komai yana tafiya daidai, musamman da na daina masa rikicin bai yi min ciki ba. Da kansa ya ɗauke ni muka je asibiti da muka cika shekara guda da aure. Dukkan mu aka auna kuma aka tabbatar mana da lafiyar mu ƙalau. Cikin kowane lokaci kuma za mu iya haihuwa. Shikenan sai na daina damuwa. Illa iyaka ban daina addu'a na samu ciki na haihu ba. Muna cikin wannan yanayi mai daɗi, Rafi'a ta kammala karatunta na jami'a ta dawo gida gaba ɗaya. Kusan kullum sai ta shigo mini. A zuciyata bana so, amma tunda uwarta ba ƙaramin kirki take min ba, sai nake sharewa, musamman ita ɗin ma mai kirki ce.
Amma haka kawai nake jin fargabar zaƙewarta a wajena, domin na riga na sani mijina yana son 'yan lokuta ya irinta. Ni kuma 'yar firit ce, sannan ba zan yaudari kaina ba. Zai iya sha'awarta, tunda jikinta rugu-rugu ne, kuma bata damu ta saka mayafi ba, tunda tana ganin ba sai ta fita waje za ta shigo ba, bugu da ƙari ba Hausawa ba ne. Wasu abubuwan nasu da namu akwai bambanci. Haka dai nake ta daurewa ina ƙoƙarin ban bar shi da kewa ba, komai yake so sai na yi masa. Ba na kuma taɓa ƙosa da al'amarinsa, duk da ni ma ina son harka. Amma ba na ja masa rai saboda kada ya gani a waje ya sha'awa. Ba kuma na nuna ya gundure ni. Ana cikin haka aka tashi bikin Ihsan ƙanwarsa. Don saura sati biki na tafi, saboda a fara komai da ni. Sannan ni ce zan mata ƙunshi da kitso. Baba sai ina ta saka take yi da ni, yadda ta ga na murje na yi kyau ba ƙaramin daɗi ta ji ba. Na sani kuma da a ce da goyo na je mata, da ta fa haka murna. Shi da kansa ya kai ni, washe gari ya tafi, a kan sai nan da kwanaki kaɗan zai jiyo. Komai sai da na bar masa, hata miya sai da na soya masa. Na yi masa cincin, kawai tafasa farar taliya ko shinkafa zai yi, sai kuwa shayi. Ana gobe biki 'yan toro suka iso, aka yi dama cikin rufin asiri, taro ya tashi lafiya. Kwanaki 2 a tsakani ya zo muka tafi shaƙe da kayan biki masu yawa. Tun da muka yi aure ba mu taɓa nisa da juna ba sai a wannan karan. Duk da dai abulkacuwan ma ranar biki sai da ya faki ido ya ja ni muka je wani waje, ya yi abin da zai yi sannan ya dawo da ni. Amma muna isa gida ko huta ba mi ba, ya ja ni ɗaki, ba mu fito ba sai da ya samu nutsuwa. Da daddare ina zaune a cinyarsa sai ce mini, "Little, ba ki da nauyi. Shafal, ban ji kin danne ni ba." Na zabura na kalle shi, gabana ya faɗi sosai. Da rawan murya na ce, "Sai yau ka fahimci haka? Wa ka ɗora a cinyar da yanzu baka je yadda kake so ba?" Ya daburce, ya ce, "Wallahi babu kowa ya bi." Faɗin yabi da ruɗin da ya shiga, sai ya sa na kasa gasgata shi, amma kuma na danne na haɗiye saboda babu kyau zargi. Doya da na so na bar magana, amma zuciyata sai wasu wasi take. Na kasa samun nutsuwa. Hakan ya fara shafar walwalata. Ban sauya masa ba, ba kuma na bijire masa, amma kuma babu shiririta da nake masa a baya. To fa, da akwai magana wai gawa ta riƙe mai wanka. Ba rami me ya kama magana rami. Anya! To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.